Malaman addini na ci gaba da faɗakar da mutane game da hatsarin da al'umma take ciki da abin da za ta iya fuskanta na matsaloli da barazana a nan gaba sakamakon canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Da ana abu kamar wasa, to fa abin ya fara munin da an waye gari a yanzu masu shaguna sun rufe shaguna, wasu sun daina karɓar kuɗaɗe, talauci ya ƙara ƙarfi. To dama dai wannan shine abin da ake jin tsoro zai faru, duk da yake ita gwamnati a janibinta tana ganin tana da manufa mai kyau. Sai dai kuma malamai waɗanda su ne magada annabawa, mafi yawa daga cikinsu, ba zan ce duka ba domin ban ji wasu ba, amma ni dai iya waɗanda na ji ban ji wanda ya goyi bayan wannan tsari ba. Kowanne daga cikinsu yana bayyana ɓannar da take cikin hakan, shine gadarwa da mutane talauci, taƙaita kuɗaɗe a hannun mutane, tunda za a wayi gari tsada ta ƙara mamayen mutane sama da da, wahalhalu su ƙara baibaye al'umma. Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya saba aikawa da saƙo game da wannan batu, haka kuma ma ainihin Barista Ishaq Rijiyar Zaki shi ma yana da saƙonni masu muhimmanci. Duka biyun sun yi magana akan wannan fagen, sun tattauna filla-filla game da matsalolin da ake ciki, game da manufofin gwamnati, game da ainihin wato ko manufa da mahangar su malamai da sauran wato waɗanda suke masana ne a wannan fannin, waɗanda ba sa tare da wannan tsarin. Duba da kasancewar su kansu suna sharhi ne akan lamarin, ba kwa buƙatar in faɗaɗa muku ko muku sharhin kalamansu. Da haka bari in jero muku maganganun su ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da kalaman Dr. Ahmad Mahmud Gumi, daga baya sai mu biyo baya da kalaman Barista Ishaq Rijiyar Zaki. Ina ba da shawara da ku saurari zancen har ƙarshe, domin kuwa sun yi maganganu masu muhimmanci, za ku ƙara wayewa kanku, zai ƙara buɗewa game da badakalar canjin kuɗaɗen Najeriya. Allah ya kyauta.
Domin mun zama ahalin zimma, mun zama mana. Mutane suna kukan wai sun je banki ba kuɗi ko? To haka tsarin yake dama yi. Abinda ake so, ka ɗauki kuɗinka gaba ɗaya ka kai banki ka ajiye, duk kuɗinka ya zama a banki, ba kuɗi a gida. In kana son sayan abu, ka saye shi ta banki, ka yi transfer. To wurin transfer ɗin nan ita ce hukuma sai ta karɓi ushurinta wanda ake karɓa wurin ahalin zimma ko? Kun fahimta? Haka tsarin yake. To inda mu muka mallaki bankunan, kuma bankunan suna taimaka muna na haɓako da ame tattalin arzikin ƙasa, sai mu ce to ba komai, duk gida za ta dawo. Amma wannan in ka jefa kuɗinka a bankunan Najeriya, in kai musulmi ɗan arewa ne, kamar ka jefa kuɗinka cikin rijiya, kai har gara ka jefa a rijiya, domin ba zai fito ba daga rijiya ya cuce ka. Amma wannan za ka ba mutanen da suke kashe maka shugabanni, in ka ba su mulki su karya arzikin ƙasarku, kuma sai ka ɗauki kuɗinka gaba ɗaya ka dunkule ka ba su. Kun fahimta? Shi yasa ba mu da shugabanni, ko muna da su ba su tunani. Wa yake samun facility na banki? Waye a arewa? Akwai wani bawan Allah, na sa shi ma a Facebook, ina ji daga Yobe yake ko? Shi yana ma microfinance, ma yana yin microfinance. Ya ce gashi nan sun ji samun loan, ba sa samu, don sharuɗan da ake sakawa. Sharuɗai. Yanzu ni da a ce ni ɗan kudu ne, kake da qualification, kake da wurin da an san ba gudu za ka yi ba, domin ni ina zan gudun je? Eh? Dangi da kowa na nan, ga kabarin malam nan, in je ina? Bayan da za ni. To in sun san baka gudu kuma an san ka, kuma an san ba, to kai irin ka banki suna son su baka abu. Ku saurara, yanzu na samu maƙudan kuɗi kamar biliyan 2, 3, 4 haka, na gina wani asibiti mai kyau, ana tsarin da mace mai ciki in ta shige shi ba namiji da zai ga farjinta. Za ku so?
Amma ba mai bani. Amma za ka samu wani paston da bai kai, inda ana maganan addini ne a Boston su can, zai samu loan inda zai gina katon auditorium wanda zai ɗauki mutum 100,000. Facility, mu ba mu da facility, ba mu ba wanda zai baka facility. Akwai wani wanda muke ganin shi a cikin arewa ma shine nisa a cikin banki, ya ce ya nemi dala ko miliyan 100 ya gina petrochemical industry a arewa. Shi ma fa yana cikin bankin, amma ya rasa wanda zai bashi. Amma su ne fa. Kaka kawo magana Dangote da sauransu, wannan magana su daban. Dangote kayan shi, dukiyar shi na ina? Sannan shi kaɗai da dukiyar. Shi sake talauta mu. To yanzu an tashi tafiya, gwamnati ta tashi tafiya, za ta yi matalaka abin da Nzeogwu ya kasa yi. Domin economic power in an ɗauke daga al'umma, dawo da shi yana da wahala. A Malaysia, Chinese da Hindus, Indians da ke ciki 'yan Malaysia, an ce economic power na hannunsu. Mahathir, babban shugabansu, ya yi ƙoƙarin su mai sunansu Malay ne ko? Ya yi ta dabarar gwamnati don ya ƙara musu economic power, ya kasa. Har yau su yancan su ne mai, domin wanda ke da economic power ya fi ka sani inda kuɗi yake ciwo. Da wuya ka ɓambare kuɗi daga hannun shi. 65% na kuɗin Malaysia na hannunsu, dukkan su kuma ba su kai 25% ba ko 30. Yayi, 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 ya kasa. Yanzu da muke maka magana a yanzu, economy Nigeria gaba ɗaya na South West da South East, ba shi a arewa. Sai kuma daga ƙarshe ka tashi zaka tafi, sai kai wani doka da zai talauta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko iya abin da Malam Ali ya faɗa ya ishe mu aƙalla mu samu wani haske akan wannan matsala. Kuma ni abin da zan ƙara akai, zan yi ƙoƙari na kauce wa dukkan abin da Malam Ali ya faɗa. Duk lokacin da aka zo aka ce za a yi redesigning na kuɗi, to kaga abin da ake so shine za a canja fasalinsu, ma'ana daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Kuma sau da yawa a ƙasashen duniya an yi wannan, amma da yawa daga cikin manufofin suke sa a yi, wani za ga cewa corruption ne yawa, ake so a hana corruption. Wani lokacin za ga 'yan damfara da yaudara sun yawa, sai a canja fasalin kuɗin ya zanto cewa kuɗin da suke da shi ba zai musu amfani ba. Iya daga ciki, kamar yadda Malam Ali ya faɗa, shine a rage yawan circulation na kuɗi a cikin al'umma don kar waɗansu su ringa cutuwa da wannan. Waɗannan suna daga cikin dalilan da sa ake yi, da waɗansu daga cikin dalilan wanda Malam Ali ya faɗa. Asalin abin za ga manufa ce mai kyau take sa a yi shi, amma so da yawa duk wani abu da ake yin shi da manufa mai kyau kuma akan iya juya shi a yi amfani da shi da manufa mara kyau. Misali, ko doka ce, akan iya yin amfani da doka don abin da yake na daidai, wani lokacin kuma akan yi amfani da doka don a yi abin da ba na daidai ba. Shi sa za ga a cikin school na tort za ka samu cewa, ina jin Marxist suna cewa ita doka kawai a lokuta da dama wani abu ne da na sama suke yi amfani da ita su danne na ƙasa. A daidai wannan ana yin irin waɗannan abubuwa. Sannan ƙasashe da dama sun, idan ana so a yi irin redesigning na kuɗi, To ya kamata a kalli sauran ƙasashe ya suka yi. Misali, Afghanistan sun yi, Turkey sun yi, Zimbabwe a Afirka sun yi, sannan India sun yi, tare da cewa lokacin da India suka bayar wajen wata 6 ne, amma sai da suka samu matsala ta rashin kuɗin da matsala ta karyewar tattalin arziki da kuma matsala ta karyewar kasuwancinsu. Balle mu da aka sa wata 3, tunda namu ina jin daga November ne, a daga October, sorry, daga October ne zuwa ƙarshen January. To kaga wannan lokutan da ake sawa iya daga cikin abin da experts suke faɗa na cewa yana jawo dalilan da yasa ake samun matsala ta karyewar kuɗin mutane, ta karyewar kasuwancin su. Mutum kana ganin shi da kuɗi ya dawo babu, kana ganin shi a matsayin ɗan kasuwa kuma ya dawo a matsayin babu. Wani marubuci, wani Antonia Uche, ya yi wani rubutu da yake kiransa Naira Redesign, ya ce "The Law and Global Best Practices", mana sauya fasalin naira. Sai ya ce doka da kuma ƙasashe na duniya da suka yi ta hanyar da ta dace, ma'ana ya zama best, wanda duk waɗannan ƙasashen da na faɗa yana daga ciki. Babban abin da zai baka mamaki shine America. America sun yi canjin kuɗi kuma sun ɗauki waɗansu matakai guda huɗu kafin ma. Na farko dai, doka America shine yadda suka yi nasu shine duk kuɗin da ya shiga baya fitowa, kuma ba watanni suka yi ba, shekaru suka yi, shekaru suka yi. Kuɗi yana shiga, ina jin waɗansu suna cewa shekara 10, wasu masu ce 15. Duk kuɗin da ya shiga a wannan tsayi ba zai yawa. Duk wannan kuɗin idan ya shiga to ba zai fito ba, amma kuma za a baka kuɗinka. Sannan kafin su wannan sai da suka yi abubuwa guda huɗu. Na farko, sai da suka yi redesigning kuɗin, suka tabbatar sun yi sun gama, suka yi redesigning shi kafin a production. Sannan suka bayar da ka'ida a ƙasa cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Na uku, suka yi producing na kuɗin. Na huɗu, suka fito da kuɗin. To daga nan ne kuma wancan ka'idar ta fara, duk wanda ya shiga ba zai fito ba, duk wanda ya shiga ba zai fito ba. Dan Allah, idan an yi wannan, waye zai cutu? To kuma idan an yi wannan, menene laifi wanda zai zanto cewa jawa ƙasa matsala? Kaga babu. Amma sai zanto cewa American nan constitution ɗin su makwafa 100%. Constitution ɗin America shine constitution ɗin Najeriya a gurinsa ta kwafa. Amma kaga irin wannan abubuwan su ne mu abin da suke faruwa a namu, wanda kuma kaga ba haka ne abin da ya kamata ba. Sannan suna faɗar cewa akwai, suka ce akwai ways of successful currency redesign. Akwai hanyar da za a bi a yi nasara a cikin waɗannan abubuwan. Na farko dai, dole 'yan ƙasa su zama suna cikin tsarin. Na biyu, dole ya zanto cewa an wayarwa da mutane kai. Na uku, dole ne ya zanto cewa an ba su ilimin da zai zanto cewa sun fahimci ma yadda harkar take. Wannan su ne hanyoyin da za su taimaka. Ta yaya to za a ba su ilimin? Ta yaya za a wayar musu da kai? Aka ce wannan zai faru ne ta hanyar authority da kuma stakeholders. Authority shine gwamnati, stakeholders su ne manyansu, ya zanto cewa suna wayan musu da kai, suna yi musu kaza, da haka mutane za su fahimci wannan. To amma kaga mu a Najeriya ba wannan aka yi ba. Waɗansu abubuwa kawai aka je aka tsara, ake ganin su ne za a yi. Shi sa hatta shi wannan Antonia Uche da nake magana yake cewa in dai za a yi wannan tsarin na Najeriya, a zo a yi abu kawai a sa lokaci, in an sa lokaci kawai a ce wanda ya yi ya yi, wanda bai ba bai ba, to gaskiya ya ce yana akwai matsaloli da yawa. Matsala ta farko, sai yake cewa a irin wannan tsarin waye zai kula da maslahohin 'yan kasuwa? Kamar yadda malam ya bayani, waye zai kula da wannan maslahohin 'yan kasuwa? Jarin su karye karye, kasuwancin su karye karye, su zama suna nan tare da arzikinsu da mutuncinsu, darajarsu. Waye zai kare wannan a irin wannan tsarin? Kaga babu. Sannan abu na biyu, ya yi tambayar cewa akwai ƙasashen da suke makwabtan Najeriya ne, wanda suke bakin boda-boda suna yin amfani ne da kuɗin Najeriya. To su kuɗin da suka tara, ya za su yi da su? Ya za su yi da su? In suka rasa wannan kuɗin, Najeriya ta ci baya. Wanda kuma wannan ka'ida ce da za su rasa wannan kuɗin, da ƙasar su ba su da irin bankunan da za su musu irin wannan ayyukan.
Sannan ya ƙara raising wani problem, sai ya ce 'yan kasuwanmu 'yan ƙauye, 'yan kasuwanmu da suke ƙauye, wani bai da account. To kuɗinsa da yake hannunsa, ta yaya, kaddara ma bankin ba layi ba komai, a wani account ɗin zai sa kuɗinsa? Kaga ya kamata a wayan mai da kai ya fahimci mahimmancin buɗe account, sannan ya je ya buɗe account ɗin, sannan ya yadda cewa ma ya sa kuɗinsa. Wannan duk sai an mai wannan training ɗin sannan zai yi wannan. Wanda kaga ba wannan. Sannan za a ga 'yan siyasa suna ƙoƙarin su ringa nuna cewa wai da redesigning na kuɗi da kuma cashless wannan policy wai ɗaya ne. To ba ɗaya ba ne. Cashless policy daban, redesigning kuma na naira daban. Idan kuma gwamnati yanzu ta fito ta ce cashless policy take so ta implementing 100%, to a cikin lamarin akwai yaudara, akwai yaudara. Redesigning yana magana akan canja fasali, kamar yadda wannan 1000 take fara aka je aka sa mata bula ta zama light blue. To wannan redesign kenan, wannan redesign ne. Ko kuma a'a, da muna da ₦50, naira kaza, naira kaza, iya 1000, a ƙara 2000, a ƙara 5,000. Wannan ma yana daga cikin canja fasalin kuɗin tsarinsu. Amma ana magana cashless abin nan policy, suka ce abin da ake nufi da cashless a taƙaice shine a rage yin transaction, mu'amala ta kuɗi gaba da gaba, a rage, ba a daina yi gaba ɗaya ba, ya zanto cewa za a ringa yin ta ne ta mai ta internet. Muna gane ha? Abin da suka faɗa, suka ce it is a combination of e-banking and cash-based system. Ma'ana abu biyu za a haɗa: ga e-banking da za ka ringa yi wani kai da wayarka, kai da email ɗinka, kai da duk abin da za ka yi e-banking. Sannan kuma akwai wanda za ka zo kuma ka ringa a haɗa kuma da ɗan ba da wato mu'amala da kuɗin a fili. Wannan shi ake kira cashless. Kaga ba canja kuɗi ba ne. Shi isa su kansu wanda suka rubutu a cashless sai suka ce yana da advantage, yana kuma da disadvantage. Na daga cikin advantage da suka faɗa, wannan takarda ce da wani Osazebaru Henry Osaba, PhD ne a department na Accounting and Finance, Faculty of the Social Science, Delta State University, Abraka, da kuma wani Prof Yomere Gabriel O, shi kuma Department of Business Administration, Faculty of the Social Science, Delta State University, shi ma duk daga university da suka wannan article ne in journal. To daga cikin abin da suka faɗa, suka ce shi cashless abin nan policy to yana da matsaloli, matsaloli kala-kala. Na farko, za ka so yin amfani da kuɗin kama ba zai yi ba, saboda kamar yadda Malam Ali ya faɗa, ya ce ƙarfin network ɗinmu bai kai ba. Kana neman ka yi abu da wayarka ba zai yi ba. Kamar yadda Malam Ali ya faɗa, in kai ma transfer yanzu sai ka tsaya ta je ko bata je ba, ka tsaya ta je ko bata je ba. Muna gane? To wannan zai janyo matsaloli. Wannan zai sa mutum ya zama dukiyar da yake da ita ma bai da wani access da ita sosai, domin tana yawo ne a iska. Kuma ka san yaran nan yan yahoo yadda suke. Yanzu da zaka je kai transfer kuɗin ka, kafin ya dara sun sace shi, sun ɗauke shi a iska. To duk zai jawo irin waɗannan matsaloli, zai jawo irin wannan matsalolin. Sannan kuma kamar yadda ka na faɗa yanzu, zai sa kuɗin mutane a danja. Sannan kuma za a samu inadequacy na duk wata mu'amala da za a yi, ba za a samu cikatta ba. Sannan NEPA ma matsala ce. Wani abin za ka yi amfani da shi da NEPA ne za a samu matsala, wai ka ba caji, kwamfuta ka ba caji, kaza ba caji, to ya za ka yi? Sannan abu na ƙarshe shine rashin ilimin abin da mutanen mu suke da shi. Rashin ilimin duk kana buƙatar ka kawar da waɗannan problems ɗin kafin ka ce za ka zo ka yi wannan policy ɗin. Ba mun ce kada a yi wannan policy ba, amma mu kullum abin da muke faɗa, kullum abin da muke faɗa, dan mun kalli wannan matsalolin da yadda ake yin sa a duniya, to ga wasu abubuwa iya da kyau shugabanni su gane Allah ne yake bayar da mulki akan ka'idar qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ka ji wani ka'ida na Allah, yake bayar da mulkin ga wanda ya so, sannan shi yake fizge shi ya ƙwace, ko baka yi niyyar bayarwa ba, in Allah ya ce sai ka rabu da shi, wallahi sai ka rabu da shi. To kaga abu na farko, wannan mulkin kuma su ɗauka cewa amana ce, amana ce kuma Allah, hadisin Abu Dharr, wannan amana ce. A ranar alkiyama kuma wato asara ce da taɓewa da nadama. To kaga bai kamata mutum ya je ya sai wanda ya riki wannan, ya karɓi wannan mulkin da haƙƙinsa kuma ya bayar da haƙƙin da yake a kansa. Yanzu Malam Ali ya ja mana hadisi akan shugaban da baya duba maslahar wato talakawansa ko mabiyansa. Sannan ana son shugaba ya zama mai tausayi, ya zama mai tausayi. A cikin wasiƙar da in ban manta ba Alhassan Basri ya rubuta Umar ibn Abdulaziz, da Umar ibn Abdulaziz ya ce tsara masa yadda zai yi mulkinsa, ya gaya mai cewa ai shi shugaba kamar makiyayi ne, shi yake shagewa, shi ne yake kula da dabbobinsa wajen cinsu, wajen shansu, wajen walwalarsu. Ya siffanta shugaba da cewa uwa ne, ya faɗi responsibility na uwa. Ya siffanta shugaba da uba, ya faɗi responsibility na uba. Ni kuwa na tabbatar shugabannin Najeriya da sun riƙi 'yan Najeriya a matsayin 'ya'ya, su ne uwa ko su ne uba, da sun riƙi 'yan Najeriya a matsayin ababen kiwonsu, da ba za su ringa sa su a cikin bala'i daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan ba. Ba za su yi wannan ba. Kalli fetur fa, dubu ɗari, naira 310. Yau haka na sha fetur. Kullum idan na sha, tunani na shine to wanda bai da kuɗi ya zai yi? Kullum na sai abinci yan tunanin wannan wanda bai da yadda zai sai abinci ya zai. Kuma abin da zai baka mamaki, ni kullum abin da nake tuna, duk wanda ya samu mulkin Najeriya nan tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na gefe-gefe da aka basu, don Allah ka ɗauko hotunan su a 2013 da 2014 ka haɗa shi da hotunan su ne zaga iri ɗaya ne. 'Yan ƙasa sun motse, sun rame, ko kuma kun yi bulbul. Kaga wannan akwai matsala a ciki. Sannan ni a gani na wannan gwamnatin, wannan dai gwamnatin, wallahi kamata ya tarama biki, wallahi kamata ya tarama biki. Talakawan nan an ba su account na First Bank, an ba su kuma sun sa kuɗin su. Na ga wani a Facebook yana Allah ya isa, ya ce shi kuɗinsa da ya bayar wallahi Allah ya isa. Kuɗin su ba suka bayar, aka yi takara da kuɗin su. Bayan wannan suka zo suka kwana a akwatu, aka samu mace ta haihu a wajen tabbatar da wannan gwamnati. Mun taɓa magana da wani bawan Allah, ya ce ranar zaɓen nan da ya tsaya, ya ce ya jefa ƙuri'a ta fi 100 shi kaɗai. Haka ya faɗa. Muna gane? Amma a ce waɗannan mutanen ranar kamfen, ranar da aka ce an ci zaɓe, akwai waɗanda ƙarshen rayuwarsu kenan saboda ganganci da abin hawa. To dan Allah talakawa ba su yi wannan gwamnatin da masu gwamnatin nan ba ta goma shi na goma ta arziki. To dan Allah haka ya kamata su yi mutane? Ai hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ya kamata wannan gwamnatin ta ji tsoron Allah, ta sauƙaƙa wa mutane. Magana ta gaskiya, maganar da ba sa so a faɗa, wallahi sun sa mutane a bala'i, wallahi a musiba suka sa mutane, a musiba suka sa mutane. Kuma bayan wannan karamcin, duk gwamnatocin baya ba ma goyon bayan zanga-zanga, ba ma goyon bayan zanga-zanga kwata-kwata. Amma duk gwamnatin baya naira 30, 40, 20 aka ƙara na fetur, sai an fito an tafi neman yanci. Yanzu naira nawa aka ƙara? Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi wannan zanga-zangar har da shugabannin gwamnatin su sa baƙaƙen kaya da su ake yin wannan zanga-zangar. An yi ko ba yi ba? Abin da ya sa nake faɗa wannan notorious fact ne, baya buƙatar man an kai ka kotu sai kai proving, kowa ya sani kawai. To sannan abu na gaba, dan Allah mu kalli mulkin baya. Yan baya da basu abin da Allah yake so ba, Allah ya karya su. To haka waɗannan ma duk yadda suke ganin suna da power, duk yadda suke ganin suna da kuɗi, Da yadda suke ganin suna da security, da yadda suke ganin suna da kaza, wallahi Allah yana kallon su. Lokacin da Allah zai ƙwace, ba za su san zai ƙwace ba, sai bayan ya ƙwace su shiga da dama. To kuma matsalar shine ba wai duniya ba, in an je lahira. Wannan hadisin da Malam Ali ya jawo ya kamata duk wani shugaba in ya je ya kuka. Da ya ƙarshe, lalle shugabanni ya kamata su sani, wallahi Allah yana madakata. Allah yana madakata, ya san duk abin da kowa ya yi. Gwamnati ba wani abu ne na ka zo ka saci dukiyar al'umma ba. Kai kai kuɗi, matanka su kuɗi, ‘ya'yanka su kuɗi, abokanka su kuɗi, kowa ya kuɗi, ku za ku creating policy, duk wahalar da mutane za su shiga ku ba ruwanku, in dai buƙatar ku ta biya shi kenan. To a sani shine mala'iku suna nan sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Komai an rubuta. Dan haka ku ji tsoron Allah. Ubangiji, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na nan a madakata, kowa zai je ta kuma abin da za ka gane, wai lahiran nan da ake gaya ma kana ganin wasa ce kawai. Ka lissafa daga hijira Annabi sallama zuwa yanzu, shekara an yi shekara 1444. Balle kai da shekarun ka bai wuce 150 ba, shekara 1400 ta wuce. Shi sa mu ka'idan mu shine, wallahi duk abin da ya zo za mu faɗi gaskiya. Ya rage naka in muka faɗi gaskiya, kai kuma ka je kai wani abu. Mun yi taro jiya, a cikin taron sai na faɗi wata magana, na ce in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi mutumin da yake da manyan da suka isa da shi. Wannan bayana daga cikin matsalar mu ba a yanzu. Mun zaɓi shugabannin da ba wanda zai gaya musu ji. Na ce in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi shugaban da yake da wanda za su gaya mai su ji, manya, ta yadda in kun ji zafi ku same su, su kuma su same shi kuma ya gyara. Sai na ga wasu yara suna raddi, ai ba wani manya sai dai manyan Wukari. To dan Allah bari in tambaye shi, na so a ce da a ce mutum a gaba na faɗan ce to ubanka babba ne? In ya ce ubansa babba ne, kaga abin ya zo da son zuciya. Ai kowa nan zai ce mahaifinsa babba ne. To in ɗin nan iyayenmu manya ne masu mutunci, a ce ashe har yanzu akwai mutane masu mutunci masu daraja. In ka ce babu babba a Kano, to ka fara sa mahaifinka a farko, shine mara mutunci, shine mara daraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko iya abin da Malam Ali ya faɗa ya ishe mu aƙalla mu samu wani haske akan wannan matsala. Kuma ni abin da
To Allah ya saka malamanmu da alkhairi, kun ji maganganunsu kuma na san an fa'idantu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Abin da zan ce game da wannan shine mu yi iya bakin ƙwarin mu kawo canji. Lokacinmu ne, ƙuri'an mu ce, zaɓe na ƙara karatuwa, kar mu sake a maimaita mana. Ya kuke gani idan jam'iyyar da wannan gwamnatin take ciki ta karɓi mulki? Kuna ganin wannan tsarin na canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya zai kau, rufe boda, duk abin da muke kuka da shi tsawon shekara 8 ba zai canza zane ba, sai dai ma wasu sababbin tsare-tsare da za mu iya shiga cikin matsalar da muke jin tsoro. Wannan shine abin da muke faɗakar da mutane. Zaɓe na karatuwa, mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mazan mu da matan mu, mu yi ƙoƙari mu kawo canji. A iya nazari na da hasashe na, ban ga wanda ya fi cancanta ba irin Alhaji Atiku Abubakar. Mu yi wa kanmu faɗa, mu zaɓi wanda muka fi kyautatawa zato, kar mu sake mu ƙara mai da kanmu baya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.